Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba ni da gata. Kashi na 26.
Lulawa kawai suke a cikin sararin samaniya har na wajen sa'o'i 3, kana suka sako ƙasa. Babu abin da ke tashi sai kuka da hayaniyar dawakai, kuma su ba sa ganin komai, jinsu kawai suke a sama. Wani abin da ba su san ko menene ba, shi ma dai a ƙasan sun yi gudu wanda suke da tabbacin dawakai ne, sai dai ba sa ganin su har na tsawon minti 30, kana suka fara ganin hayaƙi daga nesa da su kaɗan. Sabirin ta yi fitsari a jikinta ya fi so babu adadi, yayin da Hamdan ke faɗin Allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal kaba'isi, kamar wanda ya shiga bayi. Jalalbi kuwa addu'o'i kawai yake karantawa a cikin zuciyarsa. Fuad ma yana addu'a tare da faɗin shikenan, Anna mun yi ban kwana. Bintu kuwa sai fusgar numfashi take kamar mai asma. Wata dan ƙarerriyar masarauta suka hango, wadda baki ba zai iya misalta girmanta ba da tsaruwarta, domin da zallar ɗanyen gwal aka ƙera masarautar, sannan an yi mata kwalliya abin sai wanda ya gani. Tun daga nesa da masarautar dakaru ne kusan guda 1000 cikin shigar yaƙi, fuskokinsu a rufe amma ƙafafuwansu kofato ne. Ƙofofi kuwa sun kai 50, wadda kowace ƙofa dakaru 1000 ne masu buɗe ta saboda tsabar girma da nauyinta. A lokacin ne kuma su Jalabib suka ga waɗanda suka ɗauko su, su ma fuskokinsu a rufe sai ƙafafuwansu na kofato. Masarautar nan ko girmanta da kyawunta ya fi gaban faɗi. Su ma rayuwa suke kamar bil'adama, akwai kasuwa a ciki, ga kuma aljanu nan cikin siffar mutane, kowa na hidimarsa. Kyawunsu kuwa ya fi gaban kwatance, akwai baƙaƙe, amma ba irin baƙar fatar da mutum ya sani ba. Baƙinsu mai masifar kyau ne da ɗaukar hankali. Gashin kansu kuwa har ƙasa saboda yawa da tsawonsa. Gaba ɗaya yiwu aljanun nan suka bi su da idanu suna kallon su kamar za su cinye su ɗanye. Daga ƙofar da za ta sada su da ainihin fadar Ummu Sawat suka tsaya. Su dai su Jalalib suna ganin ikon Allah, domin ba a sama ba kuma ba a ƙasa suke ba. Ai mana iso wajen shugabarmu, na sanar da ita na cika mata alƙawarinta. Ga bil'adama nan na kawo mata su. Faɗin ɗaya daga cikin dakarun nan. Uku daga cikin dakarun ƙofar da za ta sada su da cikin fadar Ummu Sahawat suka shiga ciki don sanar da Ummu Sahawat. Cikin mintuna 3 suka da tare da faɗin sarauniya Ummu Sahawat ta ba da umarnin Badakare Kulbut shi kaɗai ya shigo da bil'adama cikin fada. Gaba ɗaya sauran suka dare, yayin da su Jalalbib suka je su a ƙasa tim sun faɗo. Sabirin ta ƙanƙame hannun Binta tana faɗin, ki taimake ni don girman Allah, wallahi ban so in mutu yanzu. Jikinta ko sai ɓari yake. Duk da kasancewar Binta ita ma a gigice take, kuma tsoron take ji. Dan za a iya cewa ma tsoronta ya fi na Sabrin, amma sai ta kamo hannunta tana faɗin ki yi addu'a. Insha Allahu za mu koma gida, babu abin da zai same mu. Gaba ɗaya suka ji kamar ana tura su har cikin fada. Dukansu sai da numfashinsu ya ɗauke na wucin gadi sakamakon arba da suka yi da tsaruwar wannan fada da girmanta ta wuce kwatance. Daga bakin ƙofa zuwa can wajen zaman Ummu Sahawat, tafiyar kwana 3 ce idan aljani ne, kuma bai yi amfani da tsafi ba, amma idan mutum ne zai shekara kamin ya isa. Wata tsantsararriyar kujerar zinari ta sauko daga sama, ga kuma gashin da ya zuba har gaban su Binti tun daga bakin ƙofar fada saboda tsayi da yawansa. Sai da kujerar ta kusa taɓa ƙasa kana ta tsaya cak. Bayan wata farar mace ya bayyana tun daga kan tsakiyar kanta har kwankwasonta ado ne na zinari. Ga wasu fararen kaya a jikinta masu stones na gold sai ƙyalli suke. Jelar rigar da take tsagaggiya sai da ta mamaye masarautar nan gaba ɗaya. Kanta ne kawai ya juya ba tare da gangar jikinta ta motsa ba. Wata irin ajiyar zuciya Hamda, Sabrin, Barista Fuad suka saki, yayin da Sabrin da Binta da Hamdan suka zube a sume. Fuskar ta ke kallon su, yayin da gangan jikinta ke kallon gabanta. Kyakkyawa ce ta wuce misali. Idanuwanta irin na mage, farinta kuwa kamar Snow White. Da hannu ta yi alama sai ga su suna tahowa har da Sabirin da Binta da Hamdan da ke a sume. Cikin minti 1 suka isa gabanta, ta wani watsa su akan fuskarta. Su Binta da ke yashi a sume cikin daƙiƙa suka farfaɗo a matuƙar razane. Dan Sabirin ƙanƙame Binta tai tana hawaye, cikinta na murɗawa. Ummu Sahawat ta ɗaga yatsa tana wani jujjuya shi, sannan ta tsayar da shi a tsakiyar fada nesa da su kaɗan. Take Yusuf ya bayyana a ɗaure da wata kaca wadda idan za a warware ta mutane 1000 ba za su iya ba. Gaba ɗaya jikinsa jini ne yake zuba har.
Har da idanuwansa da kunnensa. Daga kan karagar ta miƙe, har lokacin fuskarta na kallon su kuma gabanta na kallon baya. Ta nufo inda Yusuf ɗin yake a ɗaure. Sai a lokacin ta mai da sauran jikinta inda fuskarta take, sannan ta kece da wata mahaukaciyar dariya wadda ta kusa tsaye da numfashinsu duka. Kana ta ƙarasa kusa da sarkin ƙofar fada. Ta ce a yi shela gaba ɗaya aljanun masarautar da Latul Sira su yi gangami, a kuma shaida musu fitowa ta tare da bil'adama da kuma baƙin mugu jinin adali kuma amintaccen bawan wannan masarauta da ke neman jefa mu cikin tasku da fuskantar barazana daga azalima, wato sarauniyar da ke mulkar Daulatul Bashan, da a yanzu haka take tafa da rundunarta domin yaƙar mu, ta kuma haɗe har da masarautar mu ta mulka. Cike da girmama sarkin ƙofa ya rusuna, sannan ya juya ya nufi faɗa a sarkin shela domin aljanu su yi gangami. Cikin abin da bai fi minti 2 ba, da na har kowa da ke cikin masarautar da wanda ma yake wajen gari suka yi gangami domin amsa kiran Ummul Sahawat. Ta koma gaban Yusuf ta ɗago haɓasa da ɗan yatsanta tana faɗin, sai na ƙona zuciyarka kamar yadda ka ƙona ta zuciya. Sai na sa ka tafi lahira da tabo mafi muni a zuciyarka. Na jawo mana fitina da kai akan waccan bil'adama da ba jinsin ku ɗaya ba. A cikin wannan masarauta akwai ‘yantattu da kuma bayan da suka fi wannan kyau sau 80,000, amma ka ƙetare duka jinsinka ka faɗa soyayya da jinsin da kake so. Saboda ka raina alkawarin kakana na uku da ya yi alkawari da kuma sa hannu da jinin jikinsa akan babu mu babu bil'adama. Ka ci amanar kakana da kuma masarautar nan. Ka fusata sarauniyar da Latul Sira, wanda a yanzu zan ɗanɗana maka azaba wacce baka taɓa tunaninta ba. Zan wulaƙanta ka in kuma tozarta abar ƙaunarka da duk wanda ke da alaƙa da ita. Sai na saka dakaruna 4,000 wanda duk ɗayansu yana da ƙarfin dawakai 50 sun yi mata mummunan fyaɗe a gabanka da duk aljanun da ke cikin wannan masarautar. Sannan in sadaukar da sauran bil'adaman can ga sarauniyar Daulatul Bashan domin fansan masarautarta da kuma aljanun da ke cikinsu. Kai kuma da kakanka mai ɗaure maka gindi, zan sake baiwa sarauniyar Daulatul Bashan ku a matsayin kyauta domin ta gana muku azaba kowace rana don ta ji sanyi bisa raɗaɗin da kuka ɗanɗana mata har ku shuɗe. Wannan shi zai rage wa zuciyarta raɗaɗin hallaka kakanta na 12 da bil'adama suka yi a sanadin mutuwarsa. Allah ba zai taɓa baki wannan daman ba, domin Allah bai ce mu zalunci kowa ba. Ya halicce mu ne don mu bauta masa. Kuma mutuwar kakan sarauniyar Dalatul Bashan ba laifin bil'adama ba ne, domin Allah ne ya halicce mu. Mu za mu gansu, amma su ba za su gan mu ba. Kuma su ne suka je duniyarsu, ba su suka zo hannun duniyar tamu suka yi sanadin mutuwarsa ba. Hakan na daga cikin ƙaddararsu ne, kuma taimako taimako ne, kuma ladansa na wajen Ubangiji. Walau aljani ka taimakawa ko kuma mutum. Ni dai na san ni da kakana rai muka tseratar, faɗin Yusuf da ke a ɗaure. Wata kibiya Ummul Sawar ta zaro daga cikin fatar hannunta, ta caka Yusuf a cinyarsa, har sai da ta fito ta baya, ta kuma zaro ta ta caka masa a ɗaya cinya, sannan ta makure wuyansa da ziraziran hannunta wanda ke ɗauke da dogayen ƙumba. Daidai nan wata tsohuwa ta taho akan iska a gigice, ta zube a ƙasa tana taɓa ƙafafun Ummu Sahawat tare da faɗin, ki gafarce shi shugaba. A madadin shi ina mai neman gafara ki, ki yi haƙuri alfarmar kakansa na 10 kuma amintaccen bawa a cikin wannan masarauta. Sakin wuyarsa Ummu Sahawat ta yi, sannan ta nufi kujerarta ta zauna tana ɗora ƙafarta ɗaya kan ɗaya. Sai Jalalbib da ya mutuwa tsaye suka yi yayin da abubuwa ke faruwa a gabansu. Baki ba zai iya misalta tashin hankalin da suke ciki ba. Gaba ɗaya kowa ya hallara, fitowar sarauniya kawai ake jira. Daga can filin yaƙi kuwa dakaru ne kusan guda miliyan 4,000 cikin shigar yaƙi. Ummu Sahawat ɓacewa ta yi domin koma cikin ɗakinta don kuyanginta su shirya ta. Wannan tsohuwar da ta duka neman wa Yusuf afuwa a wajen Ummu Sahawat ta kalli Yusuf ɗin tana hawaye. Kafin ta ce, ya kai ɗana, ka jajirce kamar yadda ka soma tun farko, to ka kai shi ƙarshe. Ka cika saladanka, kada ka taɓa bari a cutar da waɗannan bil'adama, don kai ne sanadiyyar shigowar su duniyarmu. Zan mutu cikin salama, tunda har Allah ya sake haɗa fuskokinmu. Allah ya maka albarka, sannan ka warware ƙullin da ka ƙulle a cikin ruhinka ya bar gaggan jikinka. Kada ka bari ɗan tsokar da ke ƙirjinka ya rinjaye ka idan har da gaske ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Allah ya taya ka ɗana. Ta ƙara shi magana da kuka, sannan ta tashi sama ta nufi inda Jalabib yake. Buɗe tafukan hannunsa ta yi, sannan ta ɗora masa wata ‘yar tattabara mai ɗauke da sarƙa. Can kuma ta ɗauki sarƙa, sannan ta saka masa a wuyansa, ta kuma cusa tantabara a cikin rigar jikinsa. A take kayan jikinsa suka canza kala, suka koma orange, can kuma sai suka koma green.
Daga baya kuma suka sake koma farare ƙal, wanda da ainihin kalarsu brown ne. Ta kuma riƙe tafin hannunsa, ta fito da wata tawada ta yi gajeren rubutu, sannan ta kalle shi tana faɗin, "Duk rintsi, kada ka yarda wannan sarƙa ta bar jikinka. Sannan idan kun koma, ka samu ruwan Zamzam ka wanke wannan rubutun da na maka da shi, ka baiwa takwaran ɗana wato Yusuf. Insha Allah shi da wannan cutar har abada, da ma duk wata cuta da ta shafi aljani." Daga faɗin wannan magana kuma sai ta ɓace ɓat. Sabrin dai ta yi fitsari ya fi a ƙirga, yayin da Binta cikin take ta ƙara, tana addu'ar Allah ya sa ta tashi daga wannan bacci da take mai mummunan mafarkai haka. Shi kuwa Hamda sai kuliya ayyuhal kafirin yake ambata a fili. Fu'ad ko jikinsa karkarwa yake yi, sai uban zufa da yake gangaro masa. Julalbib dai kai tsaye ba za ka ga tsoro a fuskarsa ba, amma a zahiri yana cikin firgici. Sai dai yana ta jero addu'a a cikin zuciyarsa. Ganinsa kawai suka yi a waje gaban dandazon jama'a da ke ta ihu, wasu na rawa, wasu na kiɗa, wasu kuma na yi kamar za su cafko su. Cikin sakan biyu ko ina ya tsit, hata tsuntsun da ke wajen, saboda bayyana Ummu Sawat akan wata ƙerarriyar kujerar mulki da aka yi ta da zallar gold. Ita kanta daga saman ta har ƙasa ta kwalliya ce da gwalagwalai. Sanye take cikin wata doguwar riga mai wasu irin ƙyalƙyalin kala baƙi da ja. Gashin kanta da ya zubo har yana taɓa ƙafafun aljanun da ke ƙasa, shi kanshi ya sha ado da gwalagwalai. Ga wata irin crown a kanta ta zallar gwal mai ɗaukar idanu. Gefen hagu da damanta 'yan mata ne guda uku uku, kyawawa, da fiffike a bayansu suna mata fifita. Sai wasu murtuƙa murtukan aljanu a cikin shigar yaƙi, hannunsu riƙe da kaifaffar takobi, fuskarsa a rufe suna jiran umarni. Mahaifiyar Yusuf ce ta bayyana, hannayenta riƙe a hannun wasu dakaru, bakinta na fitar da jini. Sarauniya Ummu Sahawa ta kalli wani badakare da ke gefenta, tare da kallon kafatanin aljanun da ke tare a faɗin wajen. Sannan ya ce, "Sarauniya Ummu Sahawat tana yi muku albishir, kukanku da fargabarku ya ƙare daga yau, domin ta samo maganin damuwarku bayan tsawon shekaru 18 da wani la'ananne a cikin ya nemi ya jefa mu a cikin masifa. Kuma ta yi alkawarin zartar da hukunci cikin gaggawa ga dukkanin mai taimakawa wannan ɗan iskan da ya ja mana afkuwar yaƙin da zai kashe mana masarauta da kuma 'yancinmu. Don haka yanzu za ta fara hukunci ga mahaifiyarsa, wacce ta kasance ita ma tana taimaka masa, har a wani karo ta yi mummunan kuskure wajen kwaikwayon halitta da fuskar shugabanmu wajen taimakon bil'adama. Wanda kowa a nan ya san an rubuta yarjejeniya wanda kakan shugabanmu ya saka hannu da jinin jikinsa akan ba mu ba shiga duniyar bil'adama. Sai dai an samu wani mai kunnen ƙashi a cikin ya karya wannan doka tare da mahaifiyarsa da kuma mahaifin mahaifiyarsa, wanda dukansu sun kasance zuri'a amintaccen bawan wannan masarauta. Don haka za su fara fuskantar hukunci." Gaba ɗaya aljanun nan suka shiga ihu suna faɗin, "Hukunci, hukunci, hukunci, sai sun fuskanci hukunci." Kallon wannan badakare Ummu Sahawa tai, sannan ta jinjina kanta. Sai ya zaro wata kaifaffiyar doguwar wuƙa daga ƙugunsa, ya sai ta ƙeyar mahaifiyar Yusuf, wacce ke hawaye tana kallon Yusuf ɗin tare da girgiza masa kai, tana kuma furta, "Kakka karaya ko sun kashe ni," a leɓanta. Sai da ya ɗaga wannan wuƙa sama, kana ya ɗora ta da ƙarfi akan ƙeyar mahaifiyar Yusuf. Sai da jini ya tsartuwa sannan ya wanke fuskar Yusuf, kana kan ya fita daga gangan jikinta ya gungura ƙasa. Gaba ɗaya aljanun nan suka ɗau shewa da ihu, yayin da Sabrin da Binta suka sake zubewa ƙasa sumammu a karo na biyu. A gigice suka farfaɗo sakamakon wani irin ruwa mai sanyi da suka ji akan fuskokinsu da wannan badakaran ya zuba musu. Yusuf kuwa wata irin zabura ya fara yi, yana fusge-fusge, jijiyoyin jikinsa sun yi burɗin-burɗin, yayin da idanuwansa suka koma kamar garwashin wuta. Julalbib kuwa ji ya gaba ɗaya tsoro ya fice daga ransa, sai wata irin tsana da ya je na yi wa Ummu Sahawat na kisan gilla da ta yi wa mahaifiyar Yusuf. "Ke azalima ce wacce bata san tsoron Allah ba, muguwa ko in Allah ya da ƙarshen ki ya zo, dan sai na yi sanadiyar ajalinki." Faɗin Julalbib cikin fushi har jikinsa ya soma rawa. Wani irin ɗagowa Ummu Sahawat ta kalli cikin idanuwansa, yayin da badakaran nan ya kanshi don share wuyansa. Sai dai wata tsawa da ta daka masa ce ta dakatar da shi. Jikinta na bari ta miƙe cikin iska ta nufi inda Julalbib ɗin yake. Babu ƙwayar zarra na tsoro a fuskarsa da zuciyarsa. "Ciro abin da ke wuyanka ka miƙo min shi tafin hannuna yanzu," faɗin Ummu Sahawat cikin bada umarni. Wani ƙasƙantaccen kallo ya watsa mata sannan ya ce, "Biki isa ba, domin ni ba kya mulkata. Waɗannan su za ki yi wa umarni su bi, ba Julalbib ba." Ya ƙarasa magana yana nuna aljanun da ke tsaitsaye a wajen. Saurin dafe saitin zuciyarta ta yi saboda jin alamun ƙarasowar sarauniya Daulatul Bashan, wato Baƙayatul Muhuriri da tawagarta.
Da sauri ta juya ta nufi inda Yusuf yake, ta zaro wannan takobi a cikin naman hannunta, wadda ke da tsini da tsaho, ta soka ta a gefen cikin Yusuf har sai da ta fito ta baya, sannan ta miƙa tafukan hannayenta, wanda ya yi tsawo har gaban Julalbib, tana faɗin, "Ɗora min sarƙan nan a nan ko ya bar duniya." Cikin sauri Yusuf ya ɗago suka haɗa idanu da Julalbib, sannan ya ce, "Idan har cikin zuciyarka kana ƙaunar Rakshan, ina nufin Binti, da gaskiya har cikin zuciyarka, to kada ka bada wannan abin da mahaifiyata ta baka. Shi ne lagonta, idan da shi ba za ta taɓa iya cin galaba a kanka ba. Kuma ko da ta yi maka barazana da waɗanda suke tare da kai, kada ka ji tsoro, domin da wannan abin da yake wuyanka babu abin da za ta iya musu." Yusuf ya faɗi daidai lokacin da ta ɗaga mashin ta soke shi da shi a cikin ramin zuciyar shi, har sai da gudan jini ya fito daga bakinsa. Ɓangaren Anna kuwa, bayan sun koma gida hankalinta tashe take tunanin halin da Binta take ciki da kuma inda sauran 'ya'yanta suke. Lokacin da ta shaida Fanan abubuwan da suka faru, ai sai ta saki fitsari ba tare da sanin ma tana yi ba saboda firgici da tsoro. Alhaji Usman ma koma State CID yayi don ya shaida DG ko me za a yi a yi don ganin 'ya'yansa sun dawo gare shi. Hakan ne sa aka tsananta a dukansa azaba mai gigitarwa da fitar hayyaci akan sai sun faɗi inda suka kai su Julalbib. Musamman Junaina wanda a gidanta suka ɓace. An kira Alhaji Saifullahi kuma shi ma an kunna masa wannan bidiyon na confession ɗin da matarsa ta yi da ma sauran gaba ɗaya. Kusan hauka cewa ya a wajen, ya dinga ihu yana faɗin duk inda ‘yarsa take to a fito masa da ita. Da kyar aka kwantar da hankalinsa, aka shaida masa duk inda ma suke za a gansu. Cikin hikima Diji da Alhaji Usman suka shiga yi wa Alhaji Saifullahi nasiha akan irin bambancin da yake nuna akan ‘ya'yansa, wanda hakan na iya janyo mugun rikici da tsana a tsakanin ‘ya'yan nasa, ko da kuwa mahaifiyarsu ɗaya. Sosai nadama ta shiga Alhaji Saifullahi, domin ya san idan da laifin Junaina to tabbas da laifinsa. Abu kamar wasa an yi bincike matuƙa amma ba a ga inda su Julalbib suke ba. Kuma bincike ya nuna ba su fita daga gidan su Junaina ba. Wanda hakan ya ƙara Junaina zargi da su kansa Hajiya Mansura da Zuwaira, tun da dama suna cikin ƙungiyar asiri. Da na aka tura mota 5 tare da jagorancin Hajiya Mansura, wacce aka ce ta kira mitin ɗin gaggawa, wanda hakan shi zai bada umarnin kwamushe duk sauran members ɗinta. Sun yi nasarar kwamushe mata akalla za su kai guda 53. Don motocin da suka zo da su basu ma isa ba, sai da aka ƙaro wasu, duk aka watsa su kamar akuyoyi. Anna ta yi alwala ita da Fanan suka yi sallah raka'a 2, suka dinga yin addu'o'i akan Allah ya kare su a duk inda suke. A matuƙar razana da mugun tashin hankali Julabibu bai wani irin tsalle, sannan ya isa wajen da Yusuf ɗin yake a ɗaure. Yana taɓa wannan kaca da aka ɗaure Yusuf da ita, sai kacar ta zube ƙasa. Yusuf ya taho gaba ɗaya jikinsa, yana wani irin tari mai fidda gudan-gudan jini. Julalbib ya tallabo shi, idanuwansa duk sun cika da hawaye. Jijiyoyin kansa ko sun yi burɗin-burɗin. Ya shiga ƙoƙarin ɓarke rigar jikin Yusuf ɗin. Carab, Yusuf ya riƙe mishi hannu yana faɗin, "Kada ka yi ƙoƙarin ceto na. Ka ɗauki Binta da sauran mutane ku gudu. Abin da ke wuyanka ba zai kare ka daga tsafi da takobin sarauniya ba Ƙayatul Muhuriri ba. Dan Allah ku gudu, kamun ta shigo cikin masarautar nan." Yusuf ɗin ya faɗi, jini na bulbulowa ta bakinsa da kuma hancinsa. Miƙewa ya sannan ya saba Yusuf ɗin a kafaɗarsa. Kana ya nufi inda su Binta suke, jikinsu na rawa. Ya kama hannun Binta yana kallon sauran ya ce, "Ku biyo bayana. Kuma kowanne a cikinku ya riƙa karanta ayatul kursiyu da duk ayar da ta zo bakinku. Kada ku yarda bakinku ya shiru baya ambatan Allah." Gaba ɗayansa a tsorace duk suka tsaya a bayansa. Yayin da Ummu Sahawa ta tsaya a gaban Jalalbib tana faɗin, "Zaka ja da ni kai nasara saboda abin da ke wuyanka. Amma ka sani ba za ka iya taɓa ja da Baƙayatul Muhuriri ba. Allah ya fita domin shi ne mahaliccinta." Jalalbib ya bata amsa sannan ya gaba. Wani irin ihu Ummu Sahawa tai wanda ya sanadiyar mutuwa aljanu 2000. Ta rikida ta koma tsuntsuwa. Sai da ta yi nisa a sararin samaniya sannan ta ɓace ɓat. Tafiya kawai suke ba tare da sanin inda suka nufa ba a cikin daji. Wani tsoho tukub ya bayyana a gare su, jikinsa duk jini, idanuwansa da tsiyayar hawaye. Ya yi nuni da hannunsa zuwa ganga jikin Yusuf. Take Yusuf ya koma hannunsa, ya shimfiɗa da shi a ƙasa sannan ya shafa fuskarsa. Yusuf ya buɗe idanunsa cike da azaba yana kallon kakan nasa. Sai ya masa murmushi kamar bai jin azaba a jikinsa. "Ya kai jikana, kai kaɗai ka rage a cikin tsatsona. ‘Yata ta mutu ta bar wannan duniyar, duk a sanadiyar taimakon bil'adama. Ya Allah ka sa haka ya zama silar shigarta aljanna." Da gudu Binta ta isa inda Yusuf yake a kwance, tana kuka tana faɗin, "Kada ka mutu ka bar ni masoyi."
Ka manta alkawarin da muka yi wa junanmu ne? Mun yi alkawarin za mu rayu da junanmu don rantsi. Kalli zoben da ka saka min. Kalli wanda na saka maka a hannunka. Ta faɗi tana ɗaga yatsansa wanda zoben ke maƙale. Ya sakar mata murmushi mai cin rai yana faɗin, mai sona, tabbas ina ƙaunarki kuma zan mutu da sanki. Sai dai idan har na kasance da ke, Allah ba zai bani ba domin na cutar da ke. Wannan na daga cikin wasiya ta ƙarshe da mahaifiyata ta bar min akan kada na bari tsokar da ke cikin ƙirjina ta rinjaye ni. Ba zai yi min rayu tare ba saboda jinsinmu ba ɗaya ba ne. Sai dai ina miki albishir don kina da wanda yake miki ƙaunar da nake miki, ko in ce ma ya fi ni. Ya ƙarasa magana yana kallon fuskar Julalbib. Kana ce, ya bibi, ga ta nan amana. Don Allah ka kula da ita fiye da yadda zaka kula da kanka. Don Allah. Ka ba ta soyayya, kada ta yi kuka domin ka.
To ku dai ci gaba da kasancewa tare da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum, abokiyar hira.